Hakika lalacewa na ƙasashen yamma. A yanzu dai maganar da ake ana can ƙasar Faransa za a samar da wata sabuwar doka da za ta baiwa likitoci damar taimakawa mutane wajen mutuwa. Ma'ana, idan mutum ya je na son mutuwa, zai iya zuwa kai tsaye ya samu likita ya masa allura ko wani abu da zai aika shi barzahu. Ba sai ya je ya hau tsauni ko ya sha guba ba. Hakan dai na zuwa ne bayan da gwamnatin ƙasar ta halasta wa mata zubar da cikin su a satin da ya gabata. Masu kallo na, insha Allah a cikin bidiyon namu ne za ku ji cewa tarihi ya nuna cewa da hannun ƙasashen yamma a rikicin da ake a ƙasar Haiti a halin yanzu, wanda ya ɓarke tsakanin ƙungiyoyin 'yan daba da gwamnatin ƙasar. Babban hafsan sojin ƙasar Sudan ya bayyana cewa ba su taɓa zagaitawa da yaƙin da suke a tsakaninsu ba domin nuna jin kai a watan azumin Ramadana har sai dakarun RSF sun bar wuraren da fararen hula suke. Kazalika za ku ji cewa a nan gida Najeriya kuma an sauya filin tashin jiragen sama na ƙasa da ƙasa da ke jihar Niger suna zuwa sunan shugaban ƙasa Alhaji Bola Ahmed Tinubu. Hakan ya ɗan jawo cece kuce a wasu sassa na faɗin ƙasar. Labaran zamu tattauna akai kenan a cikin bidiyon namu na yau. A gurguje masu kallo na, na lura cewa sama da kaso 40 na masu kallon bidiyoyi na ba su yi mana subscribe ba. To idan har kuna jin daɗin waɗannan labarai da nake kawo muku, ya kamata a ce kawo yanzu kun suburbuɗa mana subscribe. Ku danna ja alamar subscribe da ke kasan wannan bidiyon domin yin subscribe. Ku kunna alamar ƙararrawa ta yadda za ka kasance mutum na farko da YouTube za ta fara sanarwa da zarar na saki sabon bidiyo. Bari mu fara da rikicin ƙasar Haiti, ƙasar da a halin yanzu tana ƙarƙashin ƙawanya na ƙungiyoyin 'yan daban ƙasar. Sun ƙwace ikon babban birnin ƙasar Port-au-Prince, bugu da ƙari sun ƙara ƙaimi wajen kai hare-hare kan ma'aikatan gwamnatin ƙasar, tare da bin ofishin 'yan sanda da gidajen yari suna banka musu wuta. Su kuma masu laifin da suka kuɓutar sai su haɗa su da bindigogi su fi ayari. A ranar Juma'ar da gabata ne 'yan daba suka kai mamaya fadar shugaban ƙasar. A halin da ake ciki dai ko ta ko ina ya ɗau zafi. Ƙasashe daban-daban sun fara kawo jami'an diflomasiyya su da ke cikin ƙasar Haiti ɗauki. Majalisar Ɗinkin Duniya ta rufe gabaki da ofishoshinta da ke faɗin ƙasar. Jirgi mai sauka angulu ya rinka safarar jami'an diflomasiyyar ƙasar Jamus da sauran ƙasashen yamma waje daga ƙasar, domin filin tashin jiragen sama na ƙasar yana ƙarƙashin ikon waɗannan 'yan daba ne. A taƙaice dai ƙasar ta faɗa cikin mummunan halin rashin zaman lafiya. Domin yayyafa lamarin ruwan sanyi, ƙasashen da ke makwabta sun gudanar da zaman tattaunawa kan lamarin a ranar Lahadin da ta gabata. Kazalika ƙungiyar haɗin kan ƙasashen yankin Caribbean da ake kira da CARICOM su ma sun gudanar da nasu zama a ƙasar Jamaica domin tattauna akan wannan rikici.
From our reports, the situation on the ground
Daga rahotannin da muka samu, yanayin da ake ciki ya fi dare duhu, kuma hakan ya yi matuƙar shafar mu. Duk a lokaci guda mun ɗauki mataki a matsayinmu na ƙungiya. Za mu gayyaci shugabannin ƙasashen da suke da alaƙa da Haiti domin zaman tattauna akan wannan rikici da shugabannin ƙungiyarmu ta CARICOM a ƙasar Jamaica a yau 11 ga watan Maris shekarar 2024.
CARICOM in Kingston, Jamaica on Monday, the 11th of March.
Ƙungiyar haɗin kan ƙasashen nahiyar Caribbean da ake kira CARICOM ta ƙunshi mambobin ƙasashe 15. Bugu da ƙari sun gayyato manyan ƙasashen yamma irin su Amurka, Brazil, Birtaniya da Faransa, haɗi da Majalisar Ɗinkin Duniya domin tattauna akan wannan lamari. Amma kuma mai da hankali kan Amurka da Faransa domin kowai babu ta wata fuskar suke da alhakin wannan rikici da ke faruwa a ƙasar Haiti. Domin sanin ta yadda waɗannan ƙasashe ke da alaƙa da rikicin ƙasar Haiti, bara mu duba tarihi. Ƙasar Faransa da ita ta fara tsara shirin domin ita ta yi wa ƙasar Haiti mulkin mallaka. Ƙasar Haiti dai ta kasance ƙasa mafi arziki ƙarƙashin mulkin mallakar ƙasar Faransa a yankin nahiyar Caribbean har zuwa lokacin da suka samu 'yancin kansu a shekarar 1804, lokacin da bayi suka tashi tsaye domin neman 'yancin kai kuma sun samu. Sai dai kuma abubuwa ba su yi musu kyau ba bayan samun 'yancin kan. Bayan shekaru 21 da samun 'yancin kai, ƙasar Faransa ta dawo. Daman kowa ya san wannan halinta ne, idan ta yi mulkin mallaka a ƙasa, ko ta tafi sai ta dawo, ko ta makale ko kuma ta bijiro musu da wata masifar. A wannan lokaci da ƙasar Faransa ta buƙaci Haiti ta biya ta diyyar asarar kayayyakin da ta yi da kuma bayi a lokacin wannan juye-juye hali. Ƙasar Faransa ta buƙaci Haiti ta biya diyyar francs miliyan 150, wanda a wannan lokaci yana kwatankwacin dala Amurka biliyan 21. Kuma a zahiri ƙasar Haiti ba ta da wannan kuɗi da za ta biya, kazalika ba ta da zaɓin da ya wuce biyan kuɗin. Gaba kura baya zaki. Ba tare da ɓata lokaci ba ƙasar Haiti ta shiga aron kuɗaɗe daga hannun bankunan ƙasar Faransa. Ta ɓata tsawon shekaru 122 tana biyan wannan kuɗaɗe. Ta daina biyan kuɗin ne a shekarar 1947. Wai hakan ma kaɗan ne akan abin da ya faru da su a gaba. A zahiri dai ƙasar Haiti ta daina biyan ƙasar Faransa waɗannan kuɗaɗe a shekarar 1888, inda kuɗaɗen suka koma tafiya a jihun ƙasar Amurka. Ƙasar Amurka dai ta mamaye ƙasar Haiti a shekarar 1915 bisa ga umarnin wani kamfani da ake kira da National City Bank of New York, watan bankin ƙasa da ƙasa na birnin New York, watan ƙasar Amurka kenan, wanda a yanzu ake kiran shi da Citibank. Shi da wannan banki ya tara dukiyarsa ne ta hanyar mulkin mallakar da yi wa ƙasar Haiti na tsawon shekaru 19. Amurka da bankunan ta sun riƙa gargazar ƙasar Haiti har sai da suka gama kwakule ta tas, sannan suka tattara ina su ina su suka bar ƙasar da bakin talauci. Hakan yasa ƙasar Haiti ta zama ƙasa mafi talauci a yankin. Duk da haka ƙasar ta Haiti ta ci gaba da zama cikin 'yancin kai ƙarƙashin sa ido na ƙasar Amurka tare da amfani da muradansu.
Kamar yadda na gaya muku a bidiyon mu na baya, Prime Minister ƙasar Ariel Henry da 'yan bindiga suke son saukewa ba fa zaɓarsa aka yi ba. Ƙasashen yamma ne suka ɗauko shi suka ɗora bayan kisan da aka yi wa shugaban ƙasar a shekarar 2021. Kuma wannan ba shi bane karo na farko da ake kashe shugabannin ƙasar Haiti. An kashe shi da dama, haɗi da juyin mulki kala-kala, wanda ta kai ga har Haiti ta soke rundunar soji ga baki ɗaya a shekarar 1995 saboda sun gaji da juyin mulki. An soke hukumar sojin ne kuma waɗannan ƙungiyoyin 'yan daba suka kunno kai. A tsawon shekaru 22 dai babu sojoji a ƙasar Haiti. Hakan ya sa waɗannan 'yan ƙungiyoyin 'yan daba suka riga cin karensu babu babbaka, kuma shi ya ba su damar mamaye ƙasar a yau. Duk bayan wannan tashin hankalin, ƙasar ta ringa gamuwa da bala'i kala-kala. A shekarar 2010 ƙasar ta gamu da gagarumar girgizar ƙasa da ta yi sanadiyar salwantar rayukan mutane 300,000 tare da jikkata wasu 300,000. Sannan a shekarar 2016 ƙasar ta gamu da wata gagarumar guguwa da ta rusa gidaje, salwantar da rayukan jama'a. Bugu da ƙari, a shekarar 2021, lokacin da aka kashe shugaban ƙasar na ƙarshe, sun ƙara gamuwa da wata girgizar ƙasar. Masifa kan bala'i. Hakan dai shi ya sanadiyar ƙara dilmiyar da ƙasar Haiti cikin baƙin talauci tare da lalacewar ababen more rayuwa, wato infrastructure. Waɗannan su ne bala'in da ƙasar Haiti ta ringa gamuwa da su ɗaya bayan ɗaya, wasu daga halin yanayi, wasu kuma daga ƙasashen yamma. To mu dai a yanzu muna musu fatan sauƙi, Allah ya kawo musu ɗauki, ya kawo musu sulhu. Duk da cewa mu ma muna fuskantar namu a arewacin Najeriya. A ƙasar Faransa kuma, shugaban ƙasar da cikinsu. Yanzu kuma ga sabuwar dokar da za ta taimaka mutane wajen kashe kai. Iya shege na ƙasashen yamma. A ƙasar Sudan kuma, babban hafsan sojin ƙasar Yasir Al-Ata ya bayyana cewa ba za su taɓa zagaita da buɗe wuta a yaƙin da suke da dakarun RSF ba, har sai dakarun RSF ɗin sun bar wuraren da fararen hula suke. Wannan bayani da ya biyo bayan roƙon da kwamitin sulhun Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi na neman sulhu tsakanin waɗannan ɓangarori guda biyu, domin a jinkirta wuta a wannan watan azumi na Ramadana don nuna jin kai akan al'ummar ƙasar da ke cikin wani mawuyacin hali na neman agaji. Kwamitin sulhun Majalisar Ɗinkin Duniya da ta ce ya kamata tsagaita wuta domin a samu a kai ma mutanen nan kayan agajin da za su yi amfani da shi a cikin wannan wata na azumi. Ƙungiyar RSF ɗin da tuni ta maraba da wannan sulhu, amma rundunar sojin ƙasar ta ce za ta yadda bisa sharaɗin cewa dakarun RSF ɗin za su bar wuraren da fararen hula suke zaune. Sanarwar ta la'ata wanda aka fitar ta tashar Telegram na rundunar sojin ƙasar a ranar Laraba da ta gabata ta bayyana irin ci gaban da sojojin ƙasar suka samu a wani yanki da ake kira Omdurman, wani ɓangare ne na babban birnin ƙasar Khartoum. Sanarwar ta ce ba za a taɓa samun zaman lafiya a wannan watan na azumin Ramadana ba, har sai dakarun na RSF sun cika alkawarin da suka ɗauka a watan Mayun shekarar ta gabata a wata tattauna da Saudiya da Amurka suka jagoranta, inda dakarun RSF suka alkawarin cewa za su janye daga gidajen fararen hula da suka mayar dandalinsu. Har walau sanarwar ta ƙara da cewa shugaban dakarun RSF ɗin Muhammad Hamdan Dagalo, da aka fi sani da Hemedti, bai kamata ya rinka tsoma baki a harkokin siyasar ƙasar ba ko kuma harkokin ayyukan sojin ƙasar. Wannan ƙudurin sulhu na kwamitin sulhu Majalisar Ɗinkin Duniya da ƙasashe 14 zuwa 15 ne suka amince da ƙudurin a ranar Juma'ar ta gabata da aka kaɗa ƙuri'a. Ƙudurin da ƙasar Birtaniya ta kawo kan teburin kwamitin da ya nemi a jingina wannan rikici domin girmama watan azumin Ramadana da kuma nuna jin kai akan al'ummar ƙasar da ke cikin wani mawuyacin hali. Tsawon watanni 11 kenan ana wannan rikici, wanda ya sanadiyar salwantar rayukan mutane sama da 14,000, ya raba miliyan 8 da muhallinsu. Wasu miliyan 25 ɗin suna cikin wani mummunan hali na neman agajin gaggawa na abinci da magunguna. Domin rundunar sojan ƙasar da na RSF suke wawashe wannan kayan agaji tun a bakin iyaka, ba sa bari kayan agajin su kai ga mabukata. Shi yasa Majalisar Ɗinkin Duniya ta daina turawa. To Allah kyauta. A nan gida Najeriya kuma, an tashi da wani labari a jiya Litinin da ke cewa an sauya filin tashin jiragen sama na ƙasa da ƙasa, wato International Airport da ke jihar Neja Minna, suna zuwa sunan shugaban ƙasar Najeriya Alhaji Bola Ahmed Tinubu, wanda a yanzu ana kiran filin jirgin da Bola Ahmed Tinubu International Airport. Tun farko dai gwamnatin Najeriya ita ta sauya sunan filin jirgin zuwa sunan marigayi Abubakar Imam, yayin da filayen jirgin sama na Najeriya 15 ke ɗauke da sunayen wasu fitattun mutane a Najeriya da suka yi shura. Kwamishinan yaɗa labarai ta jihar Neja Binta Muhammad ita ce ta sanar da hakan a ranar Lahadin da gabata a gidan gwamnatin jihar da ke Minna. Ta bayyana shirye-shiryen karɓar bakuncin shugaban ƙasa Alhaji Bola Ahmed Tinubu domin zuwa ƙaddamar da wannan filin jirgi da wasu sabbin ayyukan noma da aka kammala. Kwamishiniyar ta ƙara da cewa tun farko dai gwamnatin tarayya ita ta fara aikin gyaran wannan filin jirgi, saboda jinkirin da aka samu ne gwamnatin jihar ta ɗauki nauyin ƙarasa aikin bayan da ta tuntuɓi hukumomin da abin ya shafa domin kammala aikin cikin gaggawa. Wannan suna da aka sanya wa filin tashin jiragen saman da ya jawo cece-kuce a wasu sassa na faɗin ƙasar, musamman ma a shafukan sada zumunta, inda wasu ke cewa san bai kamata a sanya wannan filin jirgi sunan shugaban ƙasa Alhaji Bola Ahmed Tinubu saboda babu wani abin da ya tsinana wa ƙasa na bajinta. Wasu kuma na ganin cewa akan yayi daidai, Tinubu ya cancanci a karrama shi. Bugu da ƙari, wasu na cewa saura a sauya hoton da ke cikin wani kuɗin Najeriya zuwa hoton shugaban ƙasa Alhaji Bola Ahmed Tinubu.
To masu kallo na, duka duka dai anan na kawo ƙarshen labarin namu na yau. Me za ku yi cewa dangane da labaran? Mu haɗu da ku a ƙasan comment section domin jin ra'ayinku. Kar kuma ta kuma da follow, ku like, ku share nan bidiyon domin ƙara mana ƙarfin gwiwa. Ku ba mu gudunmawar ku ta hanyar amfani da manhajar mu ta sai da data mai suna Bakori Data Sub domin samun ingantacciyar data mai rahusa. Za ku iya sauke ta akan wayoyinku na Android ta hanyar garzawa zuwa Play Store, masu iPhone kuma link ɗin website ɗinmu na ƙasan comment section. Ci gaba da kasancewa da ni a kullum domin samun ingantattun labarai daga sassa na faɗin duniya. Ni na ku bashi ke cewa sai Allah ya sake haɗa mu da ku a bidiyon mu na gaba.